Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun ƙara dawowa gare ku a karo na biyu da wasiƙar Muhammad Lawan Gusau, ɗan gwagwarmaya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama, wasiƙar da ya rubuta ta a yau ɗin nan 24 ga watan 8 shekara ta 2021, wanda ya ce a yaɗa ko kuma a miƙawa manema labarai domin su watsa wa shauran 'yan uwa da kuma kowa da kowa domin ya ji wannan batu daga bakinsa. Batun da ya da Muhammad Lawan Gusau yake shine ya saki wata wasiƙa mai shafi ɗaya ta Hausa da Turanci, wanda yake jan kunne musamman ga waɗanda suka fito daga ɓangaren Ummi Rahab da kuma ɓangaren Adam A. Zango suka fara musanyen kalamai a kafafen sada zumunta, wanda ya ce wannan katsalandan ne, wannan kuma rashin ta'ida ne, wato yayin da hukuma take binciken al'amari da aka shigar gabanta a ce kuma wasu sun zo suna katsalandan, wannan kuskure ne, kuma wannan yana tabbatar da cewa raina hukuma ne. Ya ci gaba da cewa a cikin wasiƙar tashi, sanin me zai je ya zo shine yasa kuka ga mun yi yunƙuri, ba wai rashin aikin yi bane domin yi wa tamkar hanci, shi yasa muka gaggauta rubuta takarda kuma muka tashi kafa da kafa muka je Abuja har ofishin NAPTIP muka mika musu takarda, sannan suka yi acknowledging, wato suka karɓa, suka sanya hannu, suka dawo mana da takarda akan cewa sun karɓi wannan ƙorafi kuma za su bincika shi. To amma abin da zai bada mamaki, daga bada wannan takarda sai muka ga wato shi wanda ya kira kansa da suna Yasir, wanda ya ce shi yaya ne a gurin Ummi Rahab, ya fito yana wasu maganganu wanda suke kama da jirwaye mai kamar waƙa, wanda ya kamata a ce ya yi su tun kafin mu tattara takardu mu mika kokenmu game da wannan al'amari. Shi yasa yanzu nake jan hankali gami da jan kunne gare shi da ma wasu da za su fito a nan gaba wajen yunkurin cewa za su furta wani abu game da wannan dambarwa. Wannan ba abu bane na wasa idan har yana gaban hukuma. Ya kamata kowanne ya tsaya a matsayinsa har sai ya ji yadda hukuma ta kaya akan binciken da take da kuma wato mataki da za ta ɗauka akan al'amarin. Amma a ce kowa ya fito yana katsalandan, to wannan karan tsaye ne ga dokarmu ko kuma dokar ƙasa Najeriya. Don haka muna kira da babban murya mutane su kiyaye. Dukkan wannan al'amari abu ne da za a iya warware shi idan aka tsaya sannu a hankali, hukuma ta yi aikinta kuma aka ba ta dama domin gabatar da aikinta. Kowa na da damar tofa albarkacin bakinsa ne yayin da abu baya gaban hukuma, amma da zaran abu ya koma hannun hukuma, dokar ƙasa bata ba da dama a ci gaba da cece kuce akan wannan abu ba har sai an ji abin da hukuma za ta faɗi. Da haka muke kira a gare ku kowa ya tsaya a matsayinsa ya saurari hukuma, domin hukuma tana aiki ba dare ba rana akan wannan batu, kuma insha Allahu da zaran sun gama tattara bayanan da suke buƙata za ku ga yadda za ta kaya. Don haka masu fitowa suna cece kuce akan wannan batu, social media ko kuma kafar sada zumunta ba gurin zuwa bane a ta faɗin abin da aka ga dama. Komai akan doka da tsari yake. Da yawan mutane ba su san doka ba, ba su san tsari ba, wanda kuma hakan zai iya jefa mutum cikin halaka. Kuma ban san shari'a ba ko ban san me doka ta ce ba, wato baya zama uzuri a dokance. Don haka shine abin da Bature yake kira wai "ignorance of law is not an excuse." Don haka muna kira gare ku da babban murya akan cewa ku kiyaye wajen bin doka da oda. Muhammad Lawan Gusau ya ci gaba da cewa kuna iya duba sashe na 22 da sashe na 147 na kundin kare haƙƙin yara na shekara ta 2003 domin samun cikakkun bayanai da kuma hujjojin da muka dogara da su ga wannan al'amari da dambarwar da ta shafi Adam A. Zango da Ummi Rahab. Don haka kowa ya tsaya a matsayinsa har sai hukuma ta fitar da nata binciken. A ƙarshe ya ce kuma kowa ya tsaya a matsayinsa, a daina faman cece-kuce, doka za ta yi aikinta domin za ta fitar da komai, domin ita kanta dokar ba ta bar komai ba, kuma idan an bi a hankali za ta fayyace komai Insha Allah. Wannan shine kiran da shi ɗan gwagwarmaya ya yi, Muhammad Lawan Gusau, ga al'umma kuma da ɓangaren Adam A. Zango da ɓangaren Ummi Rahab, wanda ya ce shi baya ɓangaren kowa a cikin wannan al'amari sai ɓangaren da gaskiya take, kuma dan gaskiyar ta yi halinta. Haza bisalam.